Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da amincewar Birtaniya da ƙasar Falasɗinu a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, wanda Firaminista Mr. Starmer na Isra'ila na Birtaniya ya ɗau lokaci yana magana akan za su yi za su yi. Ba da jimawa ba a shirin da ya gabata mun ji yanda, ko mu ce ɗayan da ya gabata, mun ji yanda Birtaniya a gana da suka da Trump a ziyarar da ya kai suka tattauna game da wato zuba jarin Amurka euro biliyan 150, wanda a wannan tattaunawa ne suka yi magana game da kafa ƙasar Palestine a lokacin da Trump ya nuna damuwarsa fili game da ra'ayoyi na ƙasashe har da ita kanta Birtaniya na yunkurin kafa ƙasar Palestine, tare cewa yin hakan kamar taimakawa Hamas ne. Shi kuma wato Prime Minister Birtaniya ya fito tabbatar da adalci shine a kafa ƙasar Palestine saboda wato zalunci da ake wa Palestina ko abubuwan da dai Isra'ila take yi na kashe Palestinawa tare da yin abubuwan da suka wakana game da tabbatar da wato tilas ne a gabayan Hamas a cikin maganganunsa, wanda wannan shine abin da muka tsokaci a kai a baya. Wanda a cikin waccan gana da suka da Trump ya tabbatar da cewa ƙasar ta Birtaniya za ta tabbatar, za ta shelanta wato amincewa da ƙasar Falastinu kafin ranar da za a yi zaman Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma an zo ta ƙara jaddada shi ita wannan amincewa. To a yau Lahadi 21 ga watan Satumba shekara ta 2025, Firaministan Birtaniya ya shelanta cewa sun amince da Falasɗinu a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta.
United Kingdom formally recognizes the state of Palestine.
British Prime Minister Keir Starmer has announced the United Kingdom's recognition of a Palestinian state.
Cikin wa masu kallo, Allah muku rahama, haka wannan sanarwa ta zo daga Firaministan ƙasar Birtaniya, wanda sanarwar ta janyo ra'ayoyi na mutane suka yi ta fitowa game da kasancewar hakan wata manufa ce mai kyau ko mummunar manufa. Mutane da yawa, musamman ƙasashen Gabas ta Tsakiya, mutanen Gabas ta Tsakiya sun nuna farin cikin su da wannan amincewa. Suna kallon amincewar Birtaniya a matsayin ci gaba mai girma wanda zai kawo ƙarshen kisan kiyashi ga Falasɗina wanda Isra'ila take aikata, kamar da ita kanta Birtaniya ɗin take ganin hakan shimfiɗa ne zuwa kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Duk da cewa wato ministan harkokin wajen Birtaniya yana cewa wannan ba yana nufin komai zai daidaita lokaci guda ba, amma da sannu-sannu amincewar Birtaniya da ƙasar Falasɗinu zai ta kai ga wato kawo ƙarshen matsalolin Falasɗinawa. Da haka mutane da suna ganin wani hutu ne zuwa Falasɗinawa, wata kuɓuta ce kasancewar Birtaniya tana tasiri a duniya, kuma ita Birtaniya kusan ita ce ta ɗauki wannan yanki na Falasɗina ta ba wa Isra'ila. Da haka a yanzu suna kallon Birtaniya tana so ta wanke laifukanta a baya, kamar yadda a bayanansa shi kansa Mr. Starmer ya bayyana cewa suna so su gyara kuskuren da suka yi a baya. Da haka suna ganin wannan magana a matsayin wato Birtaniya ta san ta aikata abin da yake ba ƙarami ba, tana so ta rage wa kanta damuwa, musamman irin miyagun laifukan da Isra'ila take aikatawa kan al'ummar Falastinawa. Sai Birtaniya tana jin tsoron faɗuwa a siyasance kamar da Amurka take faɗuwa ko ta so ko ta ki, ta yadda ta sani, ta inda ta sani da inda bata sani ba. Abin da Amurka ta yi na aika goyon bayan ɓanna ta sha bai zama dole ƙasashen da ba su kai ta ƙarfi ba su sha. Da haka Birtaniya tana so ta kiyaye siyasar ta ne saboda nan gaba. Sai tana lissafin lokacin da Amurka za ta iya ƙasa, mamaya za ta yi ƙasa. Da haka tana so ta raba abin gida biyu. Ɗaya, tana tare da Turawan Yamma wajen yunkurin ganin bayan Hamas. Na biyu, tana tare da kafa ƙasar Falasɗinu, domin Birtaniya tana so ta wanke wancan baƙin tarihi ta kuma wato kafa wani sabon tarihi a tsakaninta da Larabawa da ƙasashen Musulmai a nan gaba, ta yadda za a ga cewa Birtaniya tana cikin jerin ƙasashe waɗanda a yau wanda sun haɗa da Canada da Australia suka sanar da wato amincewa da wato Falasɗinu a matsayin ƙasa. Tana so ta bar kyakkyawan tarihi. Haka wasu suke kallon amincewar Birtaniya da ƙasar Falasɗinu. Yayin da wasu ke kallon wato amincewar Birtaniya da a matsayin ƙasa kamar wani munafici ne, kamar ma wani haɗin baki ne tsakaninsu da Tura. Suna kallon wannan a matsayin abin da ba zai wani tasiri ba, domin ba wato surutun cewa an amince da ƙasar Falasɗinu ba. Wace rawar gani hakan zai taka wajen kuɓutar da gidajensu? Shin zai ba su yanci? Wasu na ganin babu wani yanci da hakan zai ba su sama da surutu a baka da yin Allah wadayi a baki. Yayin da wasu ke ganin cewa wato amincewar Birtaniya da Falasɗinu a matsayin ƙasa zai wata dama a dama da ita a fagage da dama na duniya, domin shimfiɗa ne zuwa ga ita kanta Amurka, hakan ya kai ga an mata matsin lamba da ta haƙura an janye mamaye an aina su a matsayin ƙasa, wanda hakan zai sa a ci gaba da dama da su a cikin abubuwa da dama na siyasa.
Wanda ba a yi da su saboda ba a amince da su a matsayin ƙasa ba. Abin takaici, an ma share sunan Falasɗinu daga map, an kuma tabbatar da Isra'ila da nufin ƙwace da ainihin fin ƙarfi. To yan masu kallo, Allah muku rahama, duka bayan wannan bari mu yi tsokaci a taƙaice game da kusan abubuwan da Birtaniya ta yi wa Falastinawa da ake kallon wato amincewa da Falastinu a matsayin ƙasa yanzu a matsayin kamar munafici, domin ita ce ta ɗauko yankin su ta dankawa ainihin Isra'ila. Duk abin da ya same su, Birtaniya ita ce shimfiɗa, wanda kuma waɗannan laifuka su ne waɗanda muka ce ita Birtaniya tana ƙoƙarin ta wanke kanta daga wajen Falastinawa. Tun 1917 Birtaniya ta yi abin da ake kira da suna Balfour Declaration. A wannan shekara ta 1917 Birtaniya ta shelanta cewa za ta samarwa da Yahuda ƙasa a matsayin ƙasar su mai cin gashin kanta. A lokacin suna zaune a wani yanki na Faransa da Amurka da wasu yanki na Birtaniya. Wannan declaration da Birtaniya ta yi, wanda ya biyo bayan dukkan wani bincike na ina ya dace a ce an kai su, ƙarshe suka tsaye da matsaya akan tura su wato Falastinu. Daga nan gurin Yahudawa suka yi ta tashi suna hijira saboda abin da Birtaniya ta yi alkawari a wannan lokaci, za ta kafa musu wato ƙasa a cikin Falastinu. Da ba su fi 9% ba a cikin ƙasar, sai da suka dawo daga nan gurin suka yi 25%. Wannan yana daga cikin abin da ya kafa mamaya a Gabas ta Tsakiya, yana daga cikin abin da ya ba wa Isra'ila dama ta kafu. Duka bayan wannan, bayan Allied Powers sun yi rinjaye a yaƙin duniya na biyu, sun zo sun zauna sun shawarta da za su kikketa ƙasashen da suka kwato daga wajen Central Powers, wanda in an ce Allied Powers su ne ƙasashen ƙawance waɗanda suka haɗa ƙarfi da ƙarfe a wannan lokaci, wanda sun haɗa da wato Amurka, Faransa, sun haɗa da Rasha ta shigo ciki, haka zalika wato Italy, haka zalika ita kanta Birtaniya. Waɗanda su ake cewa Allied Powers. Waɗanda suka kara da su a wannan lokaci su ne Central Powers, wanda sun haɗa da Germany, sun haɗa da Austria da Hungary, sun haɗa da Daula Uthmaniya. Duka waɗannan ƙasashe wato sun ci galaba a kansu bayan an gwabza yaƙin duniya na biyu. To bayan nan ƙasashen da waɗancan ƙasashe na wato Central Powers, wanda an kira su da wannan suna saboda suna tsakiyar Turai galibin su, sai yan tsirari kamar ita Turkiya da take a gefe a gabas ta tsakiya, sai suka la'akari da su waɗanda suka fi rinjaye, suka kira kansu da suna Central Powers. To ƙasashen da suke a ƙarƙashin ikon su ƙasashe ne da kusan mafi yawan ƙasashen duniya a ƙarƙashin ikon su a wannan lokacin, su suke mulkin duniya, wanda a wannan lokaci ne Daula Usmaniya take taka rawar gani, suka kuma haɗa ƙarfi da ƙarfe da Germany wajen yaƙar 'yan Allied Powers. To bayan an karya su a rushe daular Usmaniya, an yi abin da ake kira suna mandate system. Mandate system wani abu ne da yake kama da mulkin mallaka, sai dai in ka so ka iya kiransa da suna riƙon ƙwarya. Shi mulkin mallaka tsari ne na colonial system, tsari ne na colonial rule, shugabanci na ainihin wato mulkin mallaka, wanda wata ƙasa mai cin gashin kai za ta zo ta nuna fin ƙarfi akan wata ƙasa, ta danne ta mata mulkin mallaka, wanda hakan asalin mulkin mallaka wani abu ne da yake kama da abin da ya sabawa doka, to amma dai ana yi a wancan lokaci. To shi kuma mandate system wani abu ne da za a yi bisa kamar doka, misali tsari ne na ƙasashe waɗanda suke da ƙarfi, misali suka samar da majalisa irin su Majalisar Ɗinkin Duniya, wacce a wancan lokaci ake da suna League of Nations. Ta zo ta zauna ta ba wa ƙasashen da ke ƙarƙashin ƙungiyar Allied Powers, ta ba su riƙon ƙarya na yankunan da a da suna ƙarƙashin Central Powers ne. To a lokacin da aka tashi rabon abin da ya shafi Gabas ta Tsakiya, an raba shi ne tsakanin ƙasashe uku, tsakanin Birtaniya da Faransa sai kuma Turkiya. Sai dai ita Turkiya a wannan lokaci a da can ita ce daular Usmaniya, tana cikin ɓangaren Central Powers waɗanda aka rusa. Da aka tashi kasan, an yi wata hikima saboda ana so kada a rushe wa musulmai wani tushe na addinin su gaba ɗaya, wannan ya tadawa musulmai wani karsashi, sai aka yi musu wata dabara. Da aka tashi sai aka raba Gabas ta Tsakiya gida uku, sai aka ba wa Birtaniya wasu yankuna wanda sun hada da Falastinu, sun hada da Jordan, sun hada da Iraki. Aka bai wa Faransa wasu ƙasashe da suka hada da Syria da Lebanon. Kamar da ita kuma Turkiya da aka zo bayan an rusa daular Usmaniya, da aka tashi ba a ainihin sa ta ƙarƙashin mandate ba, sai aka kafa mata sarki, sai aka bata sabon sarki wanda za a iya juya shi. Daga nan aka ƙarshen daular Usmaniya. Kamar da a Turai din masu ɗan yi mandate a wasu yankunan, amma ba gabaki ɗaya ba. Duka wannan kaso da aka yi a Gabas ta Tsakiya ne. Abin da ya shafi Afirka, sai aka raba yankin Afirka daga ƙasashen da mu bambance ƙasashen da suke ƙarƙashin colonial rule na Faransa da Birtaniya, wanda Najeriya tana cikin ƙasashen da Birtaniya cewa mulkin mallaka a wannan lokaci. Haka zalika Nijar tana cikin ƙasashen da Faransa suka wato mulkin mallaka a wannan lokaci, wanda tun gabanin yaƙin duniya na biyu duk suna ƙarƙashin wato mulkin mallaka. So bayan an yaƙin duniya na biyu an karya ƙasashen Central, sai aka dawo aka kekketa waɗannan ƙasashe da suke ƙarƙashin Central kamar yadda aka yi a Gabas ta Tsakiya. Sai aka ce to duk ƙasar da take ƙarƙashin su yanzu za ta dawo ƙarƙashin mu, amma za a raba su a bisa tsarin mandate system.
Ta yanda za a ba wasu ƙasashe riƙon ƙwarya, sai aka baiwa Birtaniya riƙon ƙwarya wasu yankuna kamar Afirka ta Kudu da Tanzania, kamar da aka bawa Faransa da ainihin ita Birtaniya suka haɗaka a wasu yankuna irin su Togoland, irin su ainihin ƙasar Kamaru. Duka waɗannan ƙasashen da ba sa ƙarƙashin mulkin mallaka, suna ƙarƙashin waɗancan ƙasashe ne su Germany, waɗanda su suke da ƙarfi a wannan lokaci, suka rinjaye a waɗannan yankunan, yayin da su ma kuma tura mulkin mallaka a daidai lokacin sun yi ƙarfi a inda suka yi ƙarfi Afirka, suna yin mulkin mallaka. To daga lokacin aka mai da su ƙarƙashin tsarin mandate system. Abin da nake so in kai a gare shi shine an ba wa Birtaniya wato ƙasar Falastinu da ainihin Syria, Falastinu da Iraki da Jordan, an ba wa Birtaniya ta yi mandate ɗinta. To lokacin da aka ba wa Birtaniya ta yi mandate daga shekara ta 2020, ta kwashe shekaru 28 tana mulki. Wanda wannan mulkin sunansa riƙon ƙwarya, amma a hakikaninsa mulkin mallaka ne. Saboda duk abin da za su yi a ƙasar ya saba tsarin ƙasar su. Riƙon ƙwarya, ana yin riƙon ƙwarya ne a bisa tsarin mutanen wannan ƙasar, kuma daga cikinsu ake ɗaukowa a ba da. Amma wannan daga wajen su aka ɗauko. Daga wajen su aka ɗauko kuma aka tsara musu abin sai yanda ake so za a yi da su, kuma aka riƙa zalunta su. Misali, daga 1936 zuwa 1939 Birtaniya ta kashe Falasɗina da dama, ta raba su da matsugunan su saboda sun yi tawaye akan Balfour Declaration wacce Birtaniya take ta ƙoƙarin aiwatarwa. Ta dage sai an kafa ƙasar Isra'ila bayan Yahuda sun yawaita, sun ƙara yawa a cikin wato ko Falasɗini, wanda bayan mandate nan da aka fara a cikin shekaru 28 nan, Yahuda da yawan gaske sun dawo sun tare a cikin wannan ƙasa. Sannan a cikin waɗannan shekarun Birtaniya ce ta kulle-kulle, tana ta shirye-shiryen da take danne Falasɗina, tana daga darajar wato Yahudawa. Daga cikin abin da ta yi, ta sauƙaƙe musu siyan muhalli da arha. Daga cikin abin da ta yi, ta sauƙaƙe musu wato ko mallakar filaye, gonaki cikin sauƙi. Haka zalika yin amfani da ƙarfin soji wajen ba su cikakkiyar kariya, ba wani Bafalastini da ya taka su ko ya taɓa su, tare da danne haƙƙin Falastinawa. Da haka suka dinga ƙarfi, suna ta ƙarfi. Ana cikin wannan yanayi sai aka zo kuma 1948. A wannan lokaci ne Birtaniya ce wani makirci, ta ce ta janye daga mandate ɗin, ta janye daga riƙon ƙwarya, da haka a kafa gwamnati, sai aka kafa ƙasar Isra'ila a matsayin ƙasa. To daga kafa Isra'ila da wato League of Nations, wacce take Majalisar Ɗinkin Duniya a yanzu, ta cimma matsaya a matsayin an kafa Palestine a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Wannan sai ya zuga Isra'ila ta ainihin ba wa mutanen ta dama suka riƙa cin mutuncin Falastinawa, wanda hakan ya bayi ga rusa biranensu, an ƙona ƙauyuka da dama, an kori dubunnan mutane. Lokacin aka yi abin da ake cewa Nakba, wanda aka ce sama da mutum 700,000 sun ƙaurace mahallinsu, adadi mai yawan gaske an kashe, an raunata. Isra'ila ta ƙone ƙauyuka da yawa da Falasɗina, ta mamaye inda ta mamaye a matsayin cewa ta zama ƙasa mai cin gashin kanta. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan laifi ne da Birtaniya ta yi wa Falasɗinawa wanda za ta so ta wanke wannan laifin. Sannan kuma Falasɗinawa shin za su manta da wancan laifin, ko ko wannan matakin da ta ɗauka na amincewa da su a matsayin ƙasa a yau zai wanke laifin, ko ko Falasɗinawa za su ci gaba da kallon sa a matsayin munafici bayan an riga an gama rusa su, an gama lalata su? Za a iya alakanta hakan da hakan duba da kasancewar da abin da Isra'ila take yi, Birtaniya bata daina cinikayyar makamai da Isra'ila ba, bata daina sukar Falasɗinawa wasu lokutan ta kira mayakansu da 'yan ta'adda ba kamar Hamas a lokuta da dama, wanda wasu ƙasashen sun kame daga yin haka. Ko da za su soki Hamas, ba sa yawaita magana akan su kamar ita Birtaniya. To da wannan wasu ke ganin kamar munafici Birtaniya ɗin take. Amma hakikanin gaskiya, ko da da nufin munafici ta yi, to dai akwai wani ci gaba ta fuskar Falasɗina, ƙasashe na ci gaba da ƙaruwa, wanda zuwa yanzu mafi yawan ƙasashe sun amince da Falasɗinu a matsayin ƙasa. Wanda gabanin Birtaniya ta tabbatar da wato amincewa da Falasɗinu a matsayin ƙasa, Faransa ta shelanta haka 'yan kwanakin nan, Macron shi ma maganar da yake ta yi kenan. Waɗannan su ne iyayen wato mandate, su ne iyayen mulkin mallaka da sunan mandate da sunan riƙon ƙwarya a gabas ta tsakiya. To gashi sun fara ja da baya, saura ya rage na Amurka. A wata tambaya za ta iya zuwa a rai, duk lokacin da aka yi wancan yaƙin duniya na biyu mun ce akwai Rasha a ciki, ya aka yi duk wannan mandate ɗin da aka yi babu ita? Amsa a nan shine Rasha ta fice daga cikin yarjejeniya, kuma ƙarshe ta kulla ƙawance da ƙasashe su Germany waɗanda maƙiya ne na wato su Allied Powers a wannan lokaci. Wannan yasa ba ta cikin ƙasashen da suka yi mandate, duk da cewa da ita aka yaƙin duniya na ainihin biyu. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.